To, ga munan tare da babban dattijo a siyasar Najeriya kuma babban ɗan siyasa a Najeriya, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa a nan Abuja. Ranke daɗi, muna so mu yi ma tambaya na abin da ya faru kwanan nan, inda kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya ce ba zai saka hannu kan kasafin kuɗin shekara ta 2021 ba sai gwamnatin Najeriya ta biya diyyar duk mutanen, musamman ma na yankin kudu, waɗanda 'yan sandan na 'yan sa suka cutar da su. Shin me za ku ce ko kuma kan wannan magana ne?
To, ni abinda ya yi magana ni na ga ya daidai, kuma shi ya zama cikakken wakili mai wakiltar jiha, mai wakiltar mazaɓa. Dama mutane suna zaɓar majalisa don su wakilce su da ra'ayukansu inda ba su kaiwa. Saboda haka cewa yana neman a biya diya ta hasarar da aka yi ma mutanen shi ya yi daidai. Wannan kuma matashiya ce muka ga mu ma da mun da yi ya taimaka mana. Kamar ni yanzu na a matsayina ina nan nima ina har hada duk ɓannan da aka da muka iya samu arewa, mu ga cewa mu ma mun ga cewa ma mun haɗa gaba ɗaya, mun kai mashi ya haɗa gaba ɗaya a biya diyar mutanenmu bisa ga taimakon masu ma 'yan majalisar mu, wakilanmu, su ga su koyi su ga yadda ake wakiltar mutane. Da a ce tun haka 'yan majalisa sun ɗauki wannan, da ai ba mu kawo haka ba, don masifar da aka samu ai su sabuwa ce, mu tsohuwa ce. Irin ɓarnar da aka wa arewa, rayukan mutanenmu, dukiyarsu, yau wace kusan shekara 6 ko 7 ana rasa rayuka, ana rasa dukiya, an ba wani da suka ce yana neman diya ga jama'a ta. Saboda kan zama buɗi ne da yi wanda yake mu ma da ar da tijan mu ga cewa mu taimaka wa mutanenmu, mu ga cewa mu ma muna nan muna haɗa list jiha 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 jiha, lokal gama lokal gama duk arewa, mu ga irin claim ɗin za mu kawowa na cewa ma muna neman a biya mutanen mu diya da marayu da aka bari don taimaka ma rayuwarsu.
Ranki daɗe, wannan al'amari ana maganan kamar naira tiriliyan 1 ne da ya shafi wancan abu na 'yan sanda. Yankin arewa kuma wannan abun in an faɗa, wato ina ga zai yi nauyi da yawan gaske.
Ai babu nauyi ga gwamnati, kaga sai ta dibi nasu. Ai trillion da suke magana, su suna gwada neman trillion ɗaya, muna neman kila trillion 6 ko 7. Sai a sa ita gwamnati ta kafa kwamiti ta je ta dibi abin da muka faɗi, shin gaskiya ne an yi wannan ɓanna ko ba a yi ta ba. Sannan su kuma Lagos a je a diba an yi wannan ɓanna ko ba a yi mata ba. Saboda haka amma ai mu abin da muke nema a kula da dukiya, a kula da jama'a mu. Ana wahala, an kashe dukiyansu, an kashe masu dukiya, sun rasa rayukansu. Saboda haka ya kamata abin da za mu kai muna nema ya rage wa gwamnati ta diba ta ga shin gaskiya ne muke ko ba gaskiya ba ne. Su ma kuma waɗancan da ke nema 'yan kudu, su ma a diba a gashi abin da suke nema gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, da a taimaka ma jama'a.
Ranki daɗe, me ya taso da wannan maganar yanzu? Ba a saba jin 'yan arewa suna cewa a biya su diyar ko ma menene ya faru a yankinsu ba.
Saboda rashin haɗin kai da kuma rashin ilimin neman haƙƙi shi ke damuwa mu. Da muna da haɗin kai da ba mu kai haka ba. Shi speaker ne wani magana ai ba tashi ba ce. Ai magana ce wadda duk ta shafi kowa wanda a yankinsu, ba shi da ita ba, sako ne ya kawo. Saboda haka na kawo haka saboda haɗin kai. Amma mu 'yan arewa kanmu ba haɗe yake ba. Shi yasa komai muka zauna sai ga cewa da wuya mu samu nasara ta saboda ba mu da haɗin kai, kuma mutanen mi za mu yi don bayan mu gobe su wana.
Yawa, to a ƙarshe, shin wannan diyar da za a nema ta shafi zanga-zangar nan ne da aka yi da ta sa aka samu labarin ƙona motoci da dukiyoyin al'umma arewa a kudu, ko kuma har da ma wasu kashe-kashe da aka yi?
Ai zanga-zanga ce aka yi. Su suna da muhari, suna da muhari an ce zanga-zanga. To mu namu ya wuce ma zanga-zanga, an je gidan an sace ka, an ƙwace maka dukiya saboda rashin tsaro. Saboda haka kaga duk dai nauyi ne na gwamnati. Wa zai biyan diyar can? Gwamnati. Me wa zai? Mu ma muna ganin cewa ya zama dole mu ma mu kasance dole sai an biya mu diyar nan, saboda an sace mutanenmu, an kashe mutanenmu, an shi dukiyoyinsu, shanunsu ne, gidajensu ne, an ƙone. Saboda haka za a zauna kawai a ce kuma an sha banza, ba ta yiwa.
A ƙarshe gaba ɗaya, Alhaji Tahiru Bafarawa, idan aka ce ka fiye maganganu irin waɗannan na neman 'yanci, Ka fiye tsayawa ka ce sai an yi abu kaza da kaza, me za ka ce?
To, ni a matsayina ɗan siyasa, a matsayina ɗan arewa mai kishin arewa, a matsayina ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, ina ganin kamata ya koyaushe a yi adalci. Gwamnati Allah ya aza mata nauyin jama'a, da ɗan PDP da ɗan APC da wanda ma ba ruwan shi da jam'iyya, duk wanda a gwamna ko shugaban ƙasa Allah ya aza mashi hakkin jama'ar ƙasa ta. Saboda haka a nan cewa ya kamata duk abin za a yi adalci ga mutanen da nauyi ya aza ga shugabanninmu.
Ranka daɗe, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.